بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A tafsirinmu na baya mun ji yanayin jerin ayoyi da Allah yake gaya mana Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta 60 insha Allah. Kada a mance da zantukan baya don suna da alaƙa da zancen da za mu shiga yanzu a kan ni'imomi da Allah ya ma bani Isra'ila. Mun ji su wane ne bani Isra'ila, mun ji wasu daga cikin ni'imomi da Allah ya musu, wanda yake ko a yanzu aka ce mu lissafo su za mu tuna wasu, wasu ba za mu tuna ba saboda yawansu. Kamar dai mu ne da aka ce aya da ta zo amma ga kowa cewa inda za ku iya ƙirga ni'imu, inda za ku ƙirga, wa in ta'uddu ni'matallah la tahsuha, inda za ku ƙirga ni'imomin da Allah ya muku ba ku iya kididdige su. Allah ya ma kowa ni'ima. Can a ƙarƙashin Ar-Rahman Rahim mun ji tafsirin da ya nuna mana ni'iman shi wanda ya game hadda wanda ba musulmi ba ma. Ya ba shi iska misali ya shaƙa, kowa wannan ni'ima ce ita ma. Ya ba shi lafiya, ya ba shi rai ma, ya ba shi duk abin da ake ba ɗan adam. Wani ya ba shi ‘ya'ya, ya ba shi dukiya, kuma a ba musulmin ba. Don haka ni'imomin Allah na da yawa, in wanda ba musulmi ba ma zai samu, balle musulmi. Don haka waɗannan mutane bani Isra'ila mun ji yanayinsu da yanayin jinsinsu da abin da ya haifar musu da girman kai. ‘Ya'yan annabawa ne, jikokin annabawa ne, suna gani cikinsu annabawa suke samuwa, don haka su ne zaɓaɓɓun Allah. Allah ya ba su wasu falala na musamman, da wannan suke jin kansu daban, ba za su cakuɗe da sauran mutane ba, domin su ba a ma samu ƙabilarsu ba sai ta cikin annabta, sai ta cikin annabta ma ƙabilar ma ta zo. Don haka kamar wani yare ne na wasu annabawa ma. Don haka dai darajarsu na da yawa, ba a musu musun wannan falala da daraja. Amma da suka yi taurin kai, suka yi girman kai, suka ƙi yadda da wannan annabin Muhammad sallama da ya zo ba cikinsu ba, sai duk darajar ta zamo zargi, ta kuma rikice ta dawo ƙasa, sai yanzu suka zamo cikin ƙasƙantattun mutane. To yana da kyau uwa mu kula, ana ba mu labarin bani Isra'ila kamar yadda Bahaushe yake cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa. Mu ma idan muka yi irin abin da suka yi, Allah fa ba zai ji nauyin mu mu ma ya mana abin da ya musu ba, zai iya fushi da mu. Allah ya maka ni'imomi ka butulci. Allah bai son butulci, ya baka ni'ima ka ki gani ka ki godiya. Bani Isra'ila sun kware a butulci, shi yasa ake ta gaya mana ni'imomin da aka musu. Daga cikin ni'imomin da aka musu, an ba su manna da salwa. An ba su manna da salwa, abinci da ake ba su ba wahala ba komai. Waɗansu irin kaji ne ko tsuntsaye da suke ci cikin sauƙi, ba wahala, kyauta, ba za ka ji jiki wurin ci ba. Daga cikin ni'imomi da Allah ya musu akwai yadda ya ɗaukaka su, faddalnakum alal alamin, ya ɗaga su daga akan sauran mutane. Ga annabawa da ake ta turo musu a cikinsu, ga tsirar da su da ya yi daga maƙiyansu Fir'auna, wanda yake sumunakum su al'azabi yuzabbihuna abna'akum zuwa ƙarshe. Aka ce ku shiga ruwa ku wuce, da bugun sandan Musa alaihi salam suka wuce. Duk wannan ni'ima ce. Maƙiyansu ya zo aka kama shi, Allah ya haɗa ruwan ya kashe shi, a idansu suka gan shi ya tafi. Ni'imomi da yawa.
To yau ma za a gaya mana wata ni'ima ce dai har ila yau, dan ni'imomin ba su ƙare ba. Ni'imomin ba su ƙare ba. Allah madaukakin sarki yake cewa wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna fanfajarat minhu 12 ayna. Na'am. Qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wala ta'thaw fil ardi mufsidina. Wato ku tuna lokacin da Musa shine annabin da aka turo shi cikin su, ya nemi su samu ruwa su sha, ya nemi ya shayar da su ruwa. To ƙabilar Bani Isra'ila dama 12 ce. Ƙabilun Bani Isra'ila gidaje guda 12 ne. Kamar yadda kake ji ana cewa Hausa bakwai misali, sai masu Hausa su kuma su ce su kuma a tarihin Hausa su kuma gida bakwai ne. To Bani Isra'ila gida 12 ne, dukkaninsu Banu Isra'ila ne, amma sun kasu gida-gida, kowanne da nashi shugaban, kowanne da irin nasu, amma dukkaninsu in sun haɗu suke ba da Bani Isra'ila. To lokacin da suka nemi su sha wannan ruwa, ko Musa alaihi salam ya nemi ruwa su ya ba su su sha, sai Allah ya ce ma Musa, ka ɗauki sandanka ka bugi wannan dutse, ka bugi dutse. In ka bugi dutse da wannan sanda, idan ruwa 12 zai fito. Kowace ƙabila da alima kullu unasin masharabahum, kowace ƙabila, kowanne cikin Bani Isra'ila sun san mashayansu, su tafi. Nan ga nan, sai wannan, sai wannan, sai wannan. In sun bi ta shekaru ne ta girma, ga na babban sai mai bi mai, sai mai bi mai, sai mai bi mai. A zare a samu guda 12, kowanne duk sun san gidansu, sai su tafi wurin inda za su sha, su riƙa shan ruwa. Ga yadda aka samu musu wurin shan ruwa ma cikin girmamawa, har guda 12 aka karkasa su, kowa ya je ya sha nashi. Sai Allah ya ce kulu wa shrabu, ku ci ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah. Duk Bani Isra'ila ake ta wannan gata fa, amma fa ga ka'ida, wala ta'thaw fil ardi mufsidina. Kada wanda ya kuskura ya banna ya ta'addanci a ban ƙasa, kada wanda ya banna a ban ƙasa. Ku bi dokokin Allah, babu ɗagawa, ba taurin kai, ba ƙin biyayya, ku ƙasa da kanku kamar yadda Allah ya girmama ku. Shine Imam Sa'di yake ce mana wannan kalma da aka ce istasqa wa idistasqa Musa, ai talaba lahum ma'an, ya neman musu ruwa, ya sharabuna minhu, wanda za su sha daga ciki. Faqul nadrib bi asaka alhajar, sai muka ce to ɗauki sanda ka buga dutse. Imma hajar makhsus ma'lum indahu, wannan dutse ba mu san shi ba, ko dai ya zama wani dutse ne sananne da su suka san shi, wannan dutse da suka sani, to ku je Musa, je ka buge wannan dutsen da wannan sandan taka, zai fitar da idan ruwa guda 12. Wa imma ismu jins, ko ismu jinsin ne, sunan dutse ne, kowane dutse ma Musa alayhi salam ya buga sandan shi akai, sai ya fitar da idan ruwa guda 12. Ba mu san wanne ne ba ciki, Allahu alamu. Shi yasa mala ya kawo mana wannan bayanin. Ta yiwu wani dutse ne sananne a wurinsu, ta yiwu kawai an ce bigi kowane irin dutse. Fanfajarat min husnata asharata aina. A sanda Musa ya buga wannan sanda jikin dutsen, sai idanuwar ruwa suka bayyana guda 12. Ruwa mai kyau ne yake fitowa daga dutse, ruwa mai matsayi wanda yake ya tatu ya tatu, ruwa mai kyau guda 12 ga suna suna ta fitowa. Wa ƙaba'il Bani Isra'ila 12 ƙabila, ƙabilun Bani Isra'ila su 12 ne. Kada alima kullu unasin masharabahum, wato minhum masharabahum, kowace ƙabila daga cikinsu sun san inda ya kamata su je su tsotsi nasu ruwan ko su riƙa ɗiba. Ai mahallahu, sun san mahallin da ya kamata su je su sha ruwa a cikin guda 12.
Ɗan wannan ƙabilan ba zai shiga ɗan can ba, ɗan nan ba zai shiga can ba. Wannan girmamawa ne gare su ai. Allazi yashrabuna alaihi min hadhihi al-a'yun, ruwan da za su je su sha daga wannan idanuwar ruwa, kowace ƙabila ta san nata. Fala yuzahim, wato fala yuzahim ba'dhum ba'dha, babu turereniya kenan. In aka je babu izdihami, babu an cunkushe wuri guda. A ku ji can ku sha, wannan nan, wannan nan, wannan nan. Ga kuma in suna sha za su ji duk yan uwantakan yan uwantaka. An ware wasu yan uwa daga cikin yan uwa ga wurinku, wannan yan uwa daga cikin wanda zai daɗa sa musu daɗi a cikin zuci. Gashi babu kuma turereniya a ciki. Bal yashrabunahu mutahanni'ina la mutakaddirin, za su sha wannan ruwa ne wato cikin jin daɗinsu, ba wai cikin takura ba fa, cikin jin daɗinsu su sha su ji daɗi ya kashe kishi, ba wai akan takura gare su ba. Wali hadha qala kulu washrabu min rizqillah, da wannan ne Allah ya ce to ku ci ku sha daga arzikin Allah ya bani Isra'ila, ai allazi atakum min ghairi sa'yin wala ta'ab, arzikin Allah da ya baku ba wani ƙoƙari, babu ta'ab, babu gajiya. Ba mu ji ana magana wani sana'ansu wani kaza ba, kawai sai dai arziki kawai Allah yake ta saukan musu shi ragadan, su ci su sha kawai, babu wahala ba komai, su yi ta bauta. Allah so yake su bauta ma Allah, amma ga abinci ya danne musu wannan matsalan, ya ba su manna da salwa haka kawai, ba wanda yake nomawa, zai zo musu ne kawai su ta ci. Wala ta'thaw fil ard, ay la takhrabu ala wajhi al ifsad, wato kada ku yi ta'addanci, kada ku yi banna a ban ƙasa, kada ku yi ɗagawa akan wajahi na fasadi, na banna a ban ƙasa. Duk aikin da za ku yi ya zamo akan ɗa'a ne da daidai, banda mugunta, banda ƙeta, banda hassada. Wani ya ga wasu tumaki ko menene, wata gona ta ba shi haushi saboda ta yi kyau, shi ta shi ƙila ba ta yi ba, sai ya samu wuƙa aka ce ya sassoke ma jakunan cikin gonan ciki, ya samu takobi shi ya sassoke musu ciki yi gaba. Kawai mugunta shi dai yana gani su rasa su ma. Aka ce shi ne ayan da ta sauka shi, inna Allah la yuhibbul fasad, Allah baya son ɓanna, baya son ɓanna. Don haka bani Isra'ila su ma aka ce musu banda ɓanna, banda ta'addanci a ban ƙasa. To wannan aya ta gaya mana wata daga cikin ni'ima. To yanzu kuma za a fara gaya mana irin sakayyan da suka yi ma ni'ima. Mun ji ni'imomi, mun ɗau lokaci muna ta jin ni'imomin da aka musu. To yanzu za mu fara jin kuma irin sakayya ko godiya ne ko butulci ne ko me suka yi ma wannan ni'imomi da aka musu, domin mu ma fa sai mu kula. Allah yana ya mana ni'imomi da ba mu iya kirgawa. To mu me muka yi? Mu ma mun yi godiya ne ko butulci? Allah madaukakin sarki yake cewa wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin. Akwai wani tambihi ne? Na abin nan ɗin guda ne ko? Eh, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ